Yanzu muna hanya, na je ɗauko ka. Ina fita waje na ga an cakuɗe, na ce, "A'a, me yake faruwa ne?" Amus yana ina, yana ina ga ina.
Ciwon ba an
Subhanallah, ciwo. Ga wani da faru ne, ya abin yake ne?
Well, don tonan wani kawai irin yan kwacen wani na youth na yan iska.
Kuma wai aka ce suka tunkuɗa shi daga wai.
Ya sun tunkuɗa shi aka sai ƙwace suka sa irin ƙarfi haka. Alhamdulillah da ya rage hankali.
Alhamdulillah.
Shi ma.
Ka san abin da ya ban mamaki, na ga mutane sun taru kuma na ga ana ta dukan gayin nan su barayin, sannan kuma na ga a dai son nasu ma na san ba ina da an gama kona shi gaskiya.
Kona shi gaskiya.
Abubuwan sai a hankali, Allah ya kiyaye gaba. Kuma ka san me ke jawo wannan abun? Seriously, rashin sana'a ne.
Wallahi rashin.
Saboda ni yanzu I believe ina da sana'a da take bani dan koya ya kuɗi, ba zaman banza nake ba.
Ai yanzu Cycling ma yanzu halak ya fi sauƙin samu akan haram.
Me zai sa in je kwashi? Gaskiya ba zan ma ƙarya ba, halak ya fi sauƙin samu. Ni ɗayan na ga an dake shi a ƙeya nan ɗin shi jini na ce.
Na waje aka cika kusa a nan wuri.
Subhanallah.
Duk abin irin ba kyauta ba ne. Har ma mutum ya nemi sana'a shi ya fi ma sauƙi cikin kwanciyar hankali. Wallahi growing kuɗinka ka zama wani kai ma a rayuwa. Amma haram babu abin da.
Haba, haram ai sai a hankali.
Sunana Abdullahi Musa Hussein.
Okay.
Ya. Akwai Sardauna a gaba, sunana huɗu ne.
Okay.
Abdullahi Musa Hussaini Sardauna.
Kambala Musa Abdullahi.
A Abdullahi ne.
Abdullahi. Sunanka Abdullahi
Musa Hussaini.
Husaini.
Sardauna.
Sai Sardauna. To be honest, ka san mun daɗe muna friendship da kai, amma ban san sunan gaba ba, kawai Amus nake cewa. Me Amus Cap ya kunsa, me kuke yi?
Amuscap wani brand ne wanda da farko muke da customizing caps.
Iya huluna kawai kuke yi?
Ya Farko starting iya caps.
Mutum ya san inda na fara sanin ka a social media ne. Na ga wayanda social media influencers, DJ AB ne, ga su nan.
A Wizkid, Davido.
Ta So amma dai wayanda ido na suka ga mutanen da suka saka brand ɗinka, akwai Ali Nuhu na gan shi, na ga DJ AB, na ga wayanda ba na son da faɗi masu suna su. Eh, ba sai na yi mention kan mutum ma ya ji shi sele ne kuma kawai amma sele ne kawai. Ka gane ai. So wannan wani brand ne, me kuke yi?
Sunan brand din Amuscap.
Okay.
Yeah.
Amuscap.
Yeah, Amuscap. Muna customizing na t-shirt da caps, sannan muna production na irin hoodies, sweatpants, jackets, joggers.
In fact, komai ma kuna yi.
Mai kawai.
Wait, wait, wait. Yanzu idan na ga Drake ya saka kaya, kuma ina son irin kayan nan amma low budget, idan na kawo maka hoton, za ku iya min running ɗin abin nan?
No, ba wai idan ka kawo za a iya ma running abin, haka ma muke yi.
Haka.
Wai ba so ɗaya ba so biyu an kama drip Drake, DJ Khaled, Wiz Khalifa, waye, duka wannan manyan manyan artists na duniya ba. Ce ga ni irin drip ɗin nake so.
Na gani.
Wannan zai kusan irin $5,000 ma a can ne.
Na gani.
So anan za mu baka rate mai kyau, za mu baka price.
Affordable, kuma za ka hau drip ɗin kuma.
Kuma sai da har yafi wancan. Ma ga last time akwai wani guy shi ma dai influencer da a yi wannan yan ta wannan kayan Omah Lay shi bai shi irin wanda yake so.
Okay.
But da ya ga kayan ma a gida Omah Lay.
sai ya ce
Duba na Omah Lay har na fi.
Wow. So abin da ban sani ba shine a company nan naku, kuna da machines ɗin da kuke yin customizing abubuwa ne, ko kuma a kuna kai su ko Lagos ko kuma Sabon Gari ko kuma wani waje haka dai da ake production, ya abin yake?
Gaskiya dai duk wasu machines da muke amfani da su muna da su. So duk wani machine gaba ɗaya muna da su, babu inda muke ba suke mana aiki, mu muke aiki kayan kanmu da nan. Akwai machine ɗin ma da muna Sabon Gari babu, sai ga Lagos.
Sai a tambaye ka, wannan brand ɗin naku na Amuscap, yaushe ya fara, yaushe ne asalin like launching ɗin shi, yaushe kuka fara operation? Kun kai shekara 5?
What? Kana da ina zuwa school ne.
Gane shekara.
Business ba ma a to ina ga shekara ba a business ya ba zai wuce 3 years ba.
Wow.
Sannan fara Amuscap gaba ɗaya ma a duniya zuwa Amuscap maybe 6, 7, 8 months da haka.
You mean har yanzu ba rufe shekara ba?
Har yanzu Ba.
But this is a milestone gaskiya ba.
God.
Gaskiya dai a this wannan aikin Allah ne kawai. Amma why CEO din Amuscap? Ko kuma haɗaka ne ko kuma ya abu?
No, Amuscap ba haɗaka bane ba. I'm the CEO, I'm the founder. Ni ne komai da komai.
That's ni dai yanzu na san average Nigerian, misali youths haka, kamar ni, kamar kai.
Kuma
A kan mutum ya fara irin brand haka kuma brand ya tashi, there's high tendency maybe yana da investors ko kuma maybe yana da sourcing inda ake mai funding ɗin kuɗi ko iyaye ko wani abu.
Sosai.
Ya abun naka yake?
Da gaskiya ba wanda ya yi invest. And ni ba wani abin da na gada. Na fara ne from scratch. Na fara da suka fi daga farko, like daga farko.
Kuka fara producing?
Na fara yi kafin.
Hula?
Ya, hula. Ba ma muka yi hulan ba, kawai customize muka yi.
Ok, an yi hula ne aka baku aka ce ku saka wani suna?
Ba haka ba ne ba.
Ya abin yake?
Like kamar da ni Instagrammer ne haka, irin guys in Instagram, so ina da friends haka. So sai na ga tun da ni yanzu school kawai nake zuwa, na daina zuwa market ɗin, so me kamata a ce na yi? Sai na ce so ga caps wanda ake customize, gayu suke sa a sama sunanka a gaba kasa da zai kai clip kai hoto. Sai na sa mutane haka suka siya a wurina, sai na siya a kasuwa, na je na kai can Sabon Garin da kake magana a lokacin.
Gani.
Aka yi min wannan abin, sai na ƙara sa Ya, na ƙara profit na a kai, na sa a leda, na je na sa makon brand ɗina, ce gashi kamfanin ya.
Ka ƙara ribanka. So lokacin kenan ka fara ka yi logo ɗin Amuska?
Ya, ai ban fara Amuska ba sai da na yi logo, na yi banner, na yi compliment.
Wow, this is amazing, bro.
Sure.
You come, kana da ma'aikata kamar nawa?
Six.
Ma'aikata shida?
Kacal.
Ka san ba kacal ba ne ba, saboda ka rage gwamnati aiki yanda baka tunani. Don ko ni yanzu zan ce maka ma'aikata na ba za su kai 10 ba. So gaskiya ba ƙaramin aiki kake wa a society ka ba, which is very very awesome.
Kuma ban tare za mu ƙara wani ba lallai mu ƙara wani ba, mu ɗibi ma'aikata 100 ba.
100?
Ya, sure. So nake gaba ɗaya daina zaman banza a arewa.
Yanzu misali, ka fara wannan Amuscap ɗin a nan Kano a shekarar nan, kuma ga kusan zan ce alherin da ka sassamu. Za ka iya gaya mana kusan wani abu ɗaya da ka samu, misali na zan ce ka gane kamar wani alheri da ka samu dai da Amuscap, akwai wani abu da ya ƙara ma rayuwarka positively?
No, like as in incomes ko kuma me?
Kuma me?
Ya, ana samun income sosai, sannan kuma za ka shiga ƙarfin da abin da kake tunanin zai fi ƙarfin ka a baya ɗin. Kuma ni babban abin da ya ji daɗi a rayuwata da Amuscap duk ba wannan kuɗin da na samu ba da wani sanin mutane da wani waye. Time ɗin da mahaifiyata ta kira da a waya ta ce min ina alfahari da kai sanadiyar Amuscap. To ni wannan ya fi komai mun daɗi.
Kai.
Shi ne babban abin a rayuwata wanda nake jin daɗi.
No one samu
Mahaifiyata, do baban mu ya mutu, mahaifiyata da Allah ke faɗa min tana alfahari da ni sanadiyar Amuscap. Ba za a wasu bayan ku.
Ah, ai wannan shine ka ci kawai matsalan na.
Sure.
Ba ma ita kaɗai ba, mutane da yawa suna, they are really proud of you, har ni, saboda ba kowa ne zaka ga at this age ya san wai me yake bayyana sana'a. Haka ne? So yanzu a yanda kake ganin Amuscap nan da shekara 5, ina Amuscap yake ko kuma me Amuscap yake da shi? Kuma kuna da tunanin buɗe wani branch ne ba a Kano ba? Ya abin yake?
Ya, nan da shekara.
Kaga in na ji akwai gwaɓi-gwaɓi sai in kawo CV na ni ba.
So ai ba iya ma'aikata ba, yanzu ma muna da ma'aikata babba na cikin kamfani, ka san akwai ma'aikatan kamfani, akwai na wajen kamfani.
Amma tsaya, a ina kake samun inspiration? Ina kake ganin kaya ka kwafa? Ya kake yi ne? Ya kake coming up with ideas? Saboda ba zan maka dawo ba, kayan ka are dope, are cool, man.
To I don't.
So kana da mai maka zane ne ko kuma kawai kai ne kake musu?
Graphics.
A mai maka, kamar ka san kaya akwai fashion illustrator wanda zai ya zana maka kaya.
Kayan kaga yadda suke sannan.
Eh, amma ko ba kawai kai ne kake?
For now kawai random random motion muke yi gaskiya for now. But za mu da abin kuma irin yadda kake magana.
Okay. Ok, na fahimci. So mutumi na, nan da shekara 5, a ina kake ganin Amus? Akwai plan kuma za ka buɗe wani branch ne a wani gari ko kuma a cikin
Nan da 5 days ganin.
5 years nake ma magana. Wanda 5 days.
Time. Ana long time.
Eh?
Har ana bani time.
Shi ne time yayi.
Wani da ke.
Ya mutu. Mu je mu je mu je.
Amuscap nan da 5 years akan ya riga ya zama ko in ce a arewa ko ma Najeriya gaba ɗaya. Like Amuscap nan da 5 years insha Allah ba Najeriya ba.
Peace.
Mu ɗan tsallaka wasu wurare.
Me yasa ka ce haka?
Kowa ma ya sani, ba sai na faɗa ba. A Muscap yana tafiya smooth.
A gaskiya the movement, I love
the so fast. Ina tafiya su insha Allah, kuma muna samun support na customers ɗin, addu'o'i kala kala. Akwai wanda ya yi ma addu'a ba sai su kai fito ka samu komai a duniya.
Yanzu idan zaka ba mutum shawara, misali inda za a tambaye ka ce me kake tunanin shi ne ke ba da gudunmawa wajen growth in business ɗinka, me za ka ce?
Gaskiya dai, first of all, ya ce addu'a.
Addu'a naka shi na ko na wasu ko na iyaye?
Nawa, na iyaye, na customers, na mutane daban-daban. Addu'a sai shi ne farko, and sai kuma smart work. An daina hard work yanzu, ba wani hard work plus prayer, smart work plus prayer.
Ka san kan mu zo question ɗin nan aka ba da ansa. So nake in tambaye ka dama, menene perspective ɗinka, view ɗinka akan siyar da kaya a cikin kasuwa da siyar da kaya kuma a internet? Me kake, wanne ne in yanzu aka baka option zaka koma?
Ni option ɗina, ni already ba ma magana, ni tun ina ƙarami, tun kafin na sanya a Muscap, kafin ya gane online, kafin na sanya online yake, banda wani ra'ayin in zai kasuwa in dai farko ni passion ɗina ba haka ba ne. Kuma sai na je kasuwa, na kusan 3 years a kasuwa, na samu experience na yadda ake kasuwanci a kasuwa, and still na je wani office haka na programmers, na samu experience yadda ake kasuwanci online, ba ma da 'yan Najeriya gaba ɗaya. So da na zo na yi merging ɗin wannan abin, sai ba ni abin da nake so. Sai ba ni to kenan ba dole sai na je na yi cryptocurrency online ba, ba dole sai na je na yi yahoo ko na yi scamming ba.
E-commerce is the way kawai. Ya sayar da kaya online.
Sai da kaya online ya fi komai sauƙi.
A wajenka.
Ya, a wurina.
Kuma ko yanzu za a misali bayan ranka a ƙara dawo da kai kuma a wannan century da muke ciki, sana'ar da za ka yi, za ka shiga kasuwa ne ko kuma a internet za ka ci?
Wai ma ko astaghfirullah. Da kira faɗa ba, ni normal ba zan iya sana'a gaskiya cikin kasuwa. Ni a kan kai da zan yi wa.
Na ga sabida it's more safe, easy, save time. Ci gaba. Ai abun a endless. Me za ka ci game da distraction a business ko kuma ga matasa? A ganin ka wata shawara za ka ba misali samari kamar ka in za su yi business su aji kaza su ɗau kaza?
Like, as in
Kamar yanzu ni in zan ba mutum shawara a business, zan ce mai misali kai ya shaye-shaye, saboda shaye-shaye yana cire focus, ka gane? So wannan ni a koda yaushe duk inda aka gayyace ni zan ba samari shawarar kar su shaye-shaye.
So ni ba ma samari ba, duk da ina so in yi bidiyo akan mutane gaba ɗaya waɗanda muke tare da su, misali wasu influencers, su guys da suke social media and rest haka. So gaba ɗaya dai gaskiya a matsayin ka na youth, ko kai celebrity ne ko kai ba celebrity ba ne ba, ya kamata a ce in za ka yi focus akan rayuwarka, kana so ka samu albarka cikin kasuwancinka da kuma rayuwarka gaba ɗaya, za ka yi stay away from girls.
Mata.
Ya, mata.
Babes.
Babes. Ba wai yana nufin ka fita daga sabgan mata gaba ɗaya ba. Ka yi da taku, ka san yadda za ka yi, kai ya zama a ce kullum kullum kana Kullum ba zai yi akwai wanda haka ne lifestyle ɗin su, yau mace, gobe mace, jibi mace.
Kana wanne da mata. Definitely.
Yeah.
Ni abu mamaki yake ban saboda like sai ka ga kamar mutum ba shi da wani abu da yake yi for fun, kawai shi dai babes, I don't know.
Babes. Komai.
Kuma like This world akwai abubuwan enjoyment kala kala apart from
babes. Like abin da zai baka mamaki, abu mafi daɗin enjoyment a rayuwa shine business, kuɗi.
Ka san wani
Kana da game ne gaba ɗaya neman kuɗi.
Ka abin da zan faɗa yanzu ka faɗa, ka gane?
Kawai daɗi za ka yi neman.
In dai ka fara neman kuɗi, kusan zan ce maka zaka ga kana samun kuɗi, da zarar ka fara samun kuɗi a business, zaka ga you will be hungry for more kawai. Saboda you are enjoying the game, ka gane? Saboda game ɗin is either you win or you lose, ka gane? So shi yasa game ɗin neman kuɗi take da daɗi. Ba za ka so ka yi losing ba, so Distractions ma za ka cire su a gefe ne kawai.
You lose. Sure.
So I believe duk wanda yake da business, business owner, yake running ɗin shi kuma yake running ɗin shi successful, zaka ga zaka tsince shi kusan distractions da dama baya engaging a kansu. Zaka kan ka buɗe bara mu buɗe mai.
Ai akwai sarrafa.
A ina san ba wani sirri. Na taɓa ganin wannan a jikin wani. Ba na son na ce musu celebrities saboda kar su dinga jin da gaske wai su celebrities ne, ka gane?
Gaskiya kuɗi.
Wow, this is mad.
Kan bala'i.
Wannan ko Wizkid da baka.
Ka san me burge ni? Like fabric din da quality din.
So
Guys, you need to see this, man. This is mad. So wannan, like wannan na wannan ne?
Eh, wannan up and down ne.
Ai ka sanya za a yi?
A'a.
Mad. This is mad. Kuma kuna iya yin shi da sweatpants kenan?
Sure.
Na gane. So mutum sai yanda ya zaba
Kawai za ka ce, "Hi, ga abin da nake so, ga abin da nake so."
This is crazy. To me, let's see. Ka gane?
Wallahi.
Gaskiya kayanka ba zan maka karya ba. I have to praise you saboda kayanka a top notch saboda quality din. Amma yana kake samun fabric ɗin nan? Ordering ɗinsu kake yi daga maybe Aba ko kuma ya abin yake?
Ya, wasu daga Aba, wasu daga China.
Okay.
Na kawo kayan daga wurare da
Guy, you are creative. Abin nan bai shekara da waye yake koya ma abubuwan? Wait. Ka yi wani course ne ko kuma wani abu?
A gaya ma, irin ina bacci ne kawai sai in tashi da idea.
Kawai in kana bacci sai ka tashi da idea. Ya abin yake da ni ban gane ba.
Yanzu wannan za ka gani, yanzu ba wasu wani za ka gani in kuma ban san ya aka ne ba, kawai dai zan tsaya ne.
I think akwai wani kaya da na baka ka kai mun. So I was thinking za ka saka min logon ka. Hopefully sai na ga ka ɗauko logo na kuma ka saka min. Abun ba ƙaramin daɗin shi nake ba, to be very honest.
Ai, no.
So yanzu kenan kana iya saka ana iya baka order ɗin kaya kuma a ce kar ka saka brand logon ka.
Sa Ba akwai VIP price wanda zaka ce kai ba ka son a saba ta Kai abin kake so a saba.
Na gani. Kenan ni alfarma aka wanke.
To ai kai person ya ko smart.
Ya, dedication kenan.
Da mutum ya baka abu ko baka taba yi ba.
Kawai Kaka ce ba za ka iya
It's so hard. Ko kuma mutum kana sai da abu ɗaya, sai mutum ya zo ya ce ba rabi, ka ce ba na raba ba ka an business. Misali kana sai da abu wannan 1,000 ne, sai mutum ya ce ba rabi. Ba ka ce 500 ba, 700 ne, 800 ka siya. In ka siya na siya ma, dole wata ran wani ma zai zo sai ne ba rabi.
Sure.
Yanzu koma kan maganar mu.
Kaga wannan ba ƙaramin dabara ba ne gaskiya. Saboda akwai wani rule of business ma na kamar na manta rule of business ɗin sunan shi, amma na san theory ɗin yadda yake abin. Suka ce kamar inda kana da business na commodity, ka dinka kasa shi, ko service ma, ka dinka kasa shi kashi uku. Ka kasa na saukin kuɗi, ka samu ɗan tsakiya, kuma ka samu high. Sabida al'umma kala uku ne: akwai low class, akwai middle class, akwai kuma higher class, ka gane? So wani za ga in ya zo shi fa kawai baya son ma a dinka haɗa shi da yaku bayi, ka gane? Sai ka ga even for the top wani shi kuma ɗaga ƙari.
Sai kuma wani yana zo ya ce price Sai ke so wani kuma
Amma average mutane kuma za su yi going for na tsakiya ne. So kaga dabaran yadda
kawai all the way dai kawai kakka sake a ce ba za a siya ba.
Yawwa, kar mata in mutum ya shigo kawai siya siya.
Ni ma theory da Kawai dole ne. Akwai wani theory da na gani shi ma irin wannan, wani rules ne ina ga maimakon a ce kawai kana sai da Coke a rayuwarka, kawai ka zo a ce ka aje fridge Coke na Coke ne, fridge Coke. Mutum ka ga zai zo zai ce either I buy Coke or I will go, ka gane?
Na Shi ne.
Ya sai Coke ko in ware Amma idan ka ajiye Coke sai ka ajiye Fanta To mutum yana zuwa zai ga ukun nan, ga Coke, ga Fanta, ga Pepsi.
Da Pepsi.
To in sai Fanta ne ko in sai Pepsi ko in sai Dole sai ya sai abu ne.
Ka ba shi choice. Na ga.
Wa idan abu kai ka sa, to shi fa kawai ɗayan nan in ya mai ya siya, in Amma an ka sa ko kuɗin su ɗaya ne, to zai ga gaba ɗaya da ɗaya daga cikin wannan sai ya siya, sai in tafi.
In bai mai ba zai ƙara gaba. Wow, kaga wani
Kaga ka riƙe, dole ya siya. Kai dama kawai a sai abin kai shine abin da ka sa. So and kuma mutane yawanci su sun fi yadda da saving akan investing.
Na gane.
Kana so ka samu kuɗi, kana so ka yi kuɗi.
Amma suka rinka ajiye kuɗi, abin na daɗe ina tunanin shi, me yasa mutane suke saving ɗin kuɗi?
Kawai yanzu misali an yi business na samu 100,000, kawai sai in ɗau 100,000 a ta a bank account Ko in ajiye ta a ɗaki akan me?
Me yasa zan ajiye ta? No.
Ba rage zero account ke investing.
Gaskiya.
Inda ba kawai na ake cewa ka je ka zuba kuɗin ka akan abu ba, za ka ajiye backup money. In ka
Kuma ka san wannan economy tamu yanzu akwai inflation. Kuɗin mu in ka ajiye shi ƙasa yake yi, darajar shi ragewa take yi. Yanzu za ka haɗa miliyan 1 shekara 10, yanzu ka ɗauko ta katan nan
Ba ta siya ma akwai wanda suke da su a ajiye miliyan 1 shekara 10, kuma ita ce da kuma ta kuma yanzu gashi nan still miliyan 1 ce.
Haga?
Kuma ta kari bai fi 100,000 da ba. Ba idan investing kake kana juyawa.
Gaba yanzu idan ka yi investing ɗin misali Ka yi investing ɗin miliyan 1 a shekara 10 a wani business. Ka san yanzu in dai business ɗin ana kula da shi, akwai good management. Ka san yanzu dai wannan kamfanin ne.
100 plus miliyan da gaskiya shekara 10, 100 plus ne.
Ka
Ne kana yi. And kuma mutum ne kai kana youth, kawai kana ɗan samun kuɗi, kawai da ka fara samun kuɗi sai ka ce bara in sai fili, in fara gini, in fara shi ma wannan gaba ɗaya kamata kai akwai ban ne shi a rayuwa ku babu wannan maganar. Wai sai a ce fili zai yi tsada. A'a, kana da kuɗi abu zai ma tsada.
Ai ka san wani abu ne kuma, kaga in real sense wannan filin da ka je ka siya ko ka fara gini, kuɗin ka na farko ko a fara gini, kusan zan ce ka siyo liability ne, tunda aiki za ka ci gaba da kai ta
Wanda sai na su ganewa ni yanzu kana samun dubu goma goma ka tara ta, kana shan wahala kake samun dubu goma goma nan a kasuwa, sai misali ka tara ta ka sai fili, za ka tara ta kai gini, ka tara ta kai aure, ka tara ta ka ringa ciyar da matarka ko hayu, ka tara ta ka ringa ciyar da shikenan fa kai.
Wallahi.
To yanzu mai shagon da kake takama ce kana samun 10,000 na shi, maybe 5M ne da shi. Kana tara dubu goma goma nan kai gini, kai ka tara 5M ɗin mana, ka tafiya ta zama 5M ɗin, kai ma ka buɗe shago.
Kaga common sense kenan.
Shikenan kawai nan kawai da aka ɗiba kawai kuɗi zan ɗiba a gina.
An zuba.
Kuɗi a mun aure ɗiba nake yi, ba wai tarawa nake yi ba. So gaskiya magana in tara kuɗi in sai abu Ba ma a haka.
bata taso ba.
Kawai a ce in za ka sai abu kawai kuɗi zan cire in siya.
Yawwa, shine gaskiya, to be very
So ne me amfanin dole sai kai aure? Dole sai kai aure Shi sa ga mutanen mu a ta tara ƴaƴa, a ta tara waya, a kuma ba a iya siyar da su.
Dai ba sauri ake.
Abun yana kona mai rai. Ina jin haushi in ga mutum da ƴaƴa da yawa. Kuma dole wai sai a ce sai an taɓa. Ba dole ba ne ba. In kana da kuɗin da aka iya ka yi, in baka da shi ka haƙura ka nema, Allah zai baka.
Allah.
Tunda aure shi sunna ne mai ƙarfi. Ba wai cewa aka yi farilla ba, amma mutane sun mai da aure kamar farilla. Gaskiya kuma ni abin yana ɓata min rai. In mutum ba shi da kuɗi gaskiya daina fakon ba.
Kan shi. Za ka ga a wasu societies ɗin, musamman ba wai cin fuska nake ba, amma za a ga wai mai gadi da salaryn shi gaba ɗaya bai fi 15,000 ba. Amma in ka je gidan wannan mai gadin sai ga yana da mata uku. Abin da yana mugun.
Ni ma yana
Ni kafin da sa ni tunani yake yi. Sai mu ga ni dai yanzu 15 15 15K. Ni dai na san adadin mintunan da za ta yi mun a rayuwa.
Wallahi, wallahi 15K ba ta yi.
To amma kuma wannan shi mata uku ne da shi, yana da ƴaƴa wajen 12 samu.
30K ke samu a wata.
15K yake samu.
To 15K ke samu a wata misali. Yanzu ba dole yayan su fara su je su amsa waya ba su fara kwashen waya?
A dole.
Su yaran nan
Kaga yanzu scenario ɗin nan da ya faru da kai a hanya. Kaga definitely wannan mismanagement na yara.
Wallahi wanda su wannan abin ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne. Idan 'ya'yan masu kuɗi ne za su tarbiyya.
za su ƙwace waya ba.
In ma su ne ba kai da in kuɗi no way zai zo ma wannan abin. Ba wai ina cewa ni ma ɗan talakawa ne.
Wannan haka yake.
Ya san ya na san yadda mu akan mu muke, ba wai gudun dangi nake ba. Ni gaskiya da in yazo dole sai an faɗi.
Wannan haka yake.
Ya kamata ya ce mutum gaskiya ka ɗauko aure ba ka da kuɗi. Ko ka ce in ka samu kuɗin da aka aure ka ce za ka tara yara ba ka da kuɗi. Saboda kuma su suke lalata society.
Wallahi da
Wallahi, wallahi babu wani bature da aka yi gidan shiga 'ya'ya 10.
Ba zai yi ba gaskiya.
Ba a yanzu babu.
Ka gane, ba wai an ce kana yaya fa da yawa ba fa. Ni kaga yanzu maybe you can't tell, ina da plan din auri mata huɗu kuma in haifi 'ya'ya misali 15.
Za ka yi mana.
Amma ka san me, in the plan the is endless, abin da auren da zaka je kai, sai ka je kai matan ka huɗu da waye, in kana da kuɗin kenan, za ka iya catering for Amma yanzu abin mamaki sai ka ga mutum ga shi ga da yake, ga salarinsa, ga source of income ɗinsa, amma zai je ɗibo maka wuta wutar da shi abun ma kai mamaki.
Wani mutane nawa ne masu yaya? Kan shi ya san ba zai iya ba fa, amma wai zai ce Allah ne mai, wai Allah ne mai ciyarwa. Allah ne mai ciyarwa mana, amma idan ka san yadda kake kuɗin ka yana zuwa a lissafi zai ƙare.
Abubuwan sai a
Kawai normal, kawai ana baka salary ka san ma inda kuɗin za su je.
So yanzu batun Amuscap, kana da wani abu a mind ɗinka da kake son ka yi na wani business ɗin apart from wai kaya, production ɗin kaya?
Ya.
Ko sirri ne?
Akwai dai abubuwan da wasu za ta zo da shi sosai da sosai insha Allah. Saboda ni kamar yadda na gaya ma kawai na son ka ƙarshen babban zan. So Amuscap project ne ba wai wanda ni kaɗai zan amfana da shi ba. So akwai inda zai je mutane kowa da kowa, saboda Amuscap za ta buɗe ban ba iya production in kaya za mu tsaya ba. Za mu koma wasu, amma dai Amuscap ne brand ɗin. Za su zama sole brand na Amuscap.
Okay, that's
Za mu raba sosai saboda mu kawo ƙarshen zaman banza.
Gaskiya ne.
Ya, insha Allah.
Ah, wow. Insha Allah.
Insha Allah.
Yanzu misali, kai kana da plan ɗin aure anytime soon, ko kuma kana da budurwa yanzu, like presently?
Ni na ma kuma da sai dating ne ni.
A tambaya nake iya kaga wasu.
Gaskiya ni ban yi soyayya ba yanzu.
Me ban gane ba, za ka kana da budurwa ko baka da budurwa?
Ban yi soyayya ba yanzu.
Ba ma ka da budurwa, ba ma zancen ba za ba ka da budurwa bane, ba za ka yi soyayya bane yanzu.
Budurwa da an wasu ne.
Budurwar ka an muska?
Ya.
Kun ji gayan nan fa.
Yawa na to yanzu gaba ɗaya soyayya gaskiya kuna ɓata lokaci ne. Gaba ɗaya ɓata lokaci ne. Ni dai a guri na, ni yanzu a matsayina na da kuma masu irin age na ditin da 12 din.
Oh, zai tsaya. Kana da plan ɗin ci gaba da makaranta?
Kare. Saboda me zan ci gaba da makaranta? Akwai wani boss yana taɓa magana da shi, shi ka gane shi mai amfani karatu. Karatu amfani biyu ne da shi, ko in ce amfani ɗaya sai rashin amfani ɗaya wanda ya fi kowane rashin amfani a duniya. Amfani na farko da zai ba, za ka zama smart. Kawai za ka zama smart. Shi kaɗai ne amfani da karatu zai ma a duniya. In my own view.
A perspective ɗinka.
Eh, ban ce view ɗin wani.
Ya na
Da kuma kowa yake za ka iya zuwa mu zauna, za ka iya ganin wani amfani da karatu bayan smart ba zai yiwu ba. Sai kuma na biyu, za ka ɓata lokacinka. Gaba ɗaya time ɗin da aka yi kana karatu ɓata.
Yanzu tsaya. Yanzu podcast ɗin ba kar mutane su zaci wai discourage ɗin mutane. Gane?
America.
In ka tambaye ni view ɗina akan boko in general, zan ce maka tana da amfani ta bakin ka wajen smart, ka ƙara mutum ya ƙara maka, tana ƙara exposure, experience da sharpness. So amma gaskiya mutum in dai wai yana tunanin wai karatu ne wai zai sa ya arziki.
No.
Karatu na To be very honest, gaskiya babu wannan.
All capital N O. Da ga maganin computer science ne, degree first class computer science, ka san ba ƙaramin course bane. A nan Najeriya kuma aka ce masu biyu ke a biyu ce haka kenan yayi karatu sosai. Ba yanzu printing yake yi. Ya ce like boss ya wai kai da kai computer science me ya kara ma? Ya ce ya bata mai lokaci ne. Ya ce da last 6 years ɗin da yana karatun nan da wannan ya san inda ya dosa, amma yanzu ba abin da karatun ya rai.
Business ne yanzu ya san
So ya ku ci gaba da karatu idan ka san akwai abin da aka yi da karatunka, ka san ba wai da karatun za ka nemi kuɗi ba, amma in dai ka san kana karatu ne don ka ɗau albashi ko don ka samu aiki kai kuɗi, kama daina, gwara ka zo ka kama kasuwa hannu biyu ya fi ma.
Wannan haka yake gaskiya.
Shi ne ni shawarar da zan bayi kawai, in kana kawai ka zama kana karatu da two targets, ko baban ka wani ne zai ma wani, ko kana da wani wanda aka samu wani offer ɗin da highest pay za albashin mai digiri a Najeriya ban tunanin ya kai YM.
Just na bi kai ba.
Normal in ka ɗan yi digiri ɗin ka fara inda suka samu suka fara aiki, suka samu offer ɗin aiki, albashin su baya wuce 50 to 100,000, 70 to 80%. Sai wasu daga ciki su ne da suke samun irin offer mai kyau, ka gani, suke samun irin 200 haka, 150, 300. Ban na san baya wuce haka. Sai dai irin kamfanin wani za ka yi aiki wanda shi ya san ka san shi zai baka wani buɗa ma ne dan ka samu ba wai dan karatun ka ba. So in ka je kawai kana karatu za ka ɓata lokacin ka ne gaskiya a banza.
Sosai.
Bai yan ma wallahi duk da na sani suke yi.
Da gaske ne.
Za ka zo kawai ka kana aiki ne a ƙasan wanda bai kai ma
Bai kai kai aiki a ƙarshen sa.
Dai a maganar ilimi ne.
Kuma za ka zo.
Da yawanci za ka gani first class, first class kawai su gwamnati suke yi wa aiki. First class gwamnati suke yi. Kuma duk wanda yake gwamnati aiki, in dai aiki kake ma gwamnati aiki, ina nufin aiki kenan, ba wanda kake sa a yi aiki ba, wanda kake ma aiki gwamnati, kai ba mai kuɗi ba ne ba.
Gaskiya.
Za ka samu kawai ɗan rufin asiri.
Sai wani sabon
kake so da ya. Sai kuma su kuma su wannan wanda ake tunani su ne mahaukaci, mahaukatan da masu ka idan baka da carry over a university, na rantse da Allah ba kai kuɗi ba.
Ban
Ni na rantse da gaske nake, kuma idan akwai wanda za ka shi wanda yake da wanda ya kuɗi ba shi da carry over, ƙarya ne. Akan me za ka yi kuɗi ba ka da carry over?
Dole sai kana da gari.
Yawa in ka tara carry over ka tabbata da kai university za ka yi kuɗi. A masu kuɗin duniya mutum ɗaya ne yin digiri ya yi master, Elon.
Elon Musk.
Kana ganin wannan ake cewa mai Facebook, mai waye mai waye, korar shi aka yi.
Eh, na san drop out ne.
Eh, drop out ne ko ah, drop out ne, drop out.
Tom true enough. Thank you so much for helping me launching this. Kai ne mutum na farko ka shiga history, ka shiga record.
History.
Kai ne ga'in farko da muka fara podcast da kai, as in from A to Z muka fara muka dire. Hope sometimes in kana da free time zan yi kira ka, za ka iya zuwa mu ci gaba da shan hira. Saboda a
Na ba da kake 5 years ɗin nan fa sai dai mu ba wancan wani ga lokacin ka da America wani mu je mu dawo.
Wannan
Har yanzu yaran nan ai kanin ke yan waye sai ka je abun da su uku sannan za ka je London. Ba mu Za mu ɗauke shi zuwa na.
Ya ta sannan ana jin kamar rana.
Ya shi na.
Ni wallahi.